أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, a cikin Masjidul Imam Nawawi rahimahullahu jalla wa az, wanda wannan shine darasi na 24 daga cikin darussan karatun wannan littafin, darasi da ke bayani game da hukuncin neman agaji ga wani Allah da neman taimako ko neman tsarin wani Allah ko roƙon wani wanda bai iya taɓuka ma kanshi komai, ballantana ya taɓuka ma wani shi, wanda wannan kamar yadda muka ji bai inganta ba a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kai tsaye za mu shiga babi na gaba, wanda shine babi na 15, ya danganta da nuskoki, wanda babin da ke gaban babi min ash-shirk al-istighatha bi ghayri Allah wa da'watu ghayrihi aw da'wati ghayrihi. Malam ya ce babun, wannan babin malam bai mai taki ba saboda yana da alaka da babin da ke gabanin shi, kamar yadda malamai da suka sharha ga wannan littafin suke ambatawa, kamar irin jika na Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin Fathul Majid bi sharhi Kitab at-Tauhid, da kuma sharh Fathul Majid li sharh Kitab at-Tauhid, da kuma I'anatul Mustafid bi sharh Kitab at-Tauhid, da sauran littafai na malaman da suka sharha ma wannan littafin. Malam ya ce qaulillahi ta'ala, babu qaulillahi ta'ala. Wannan babi zai yi bayani game da faɗin Allah Maɗaukaki: ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasra, ila akhir al-ayat. Allah ya ce ayushrikun, shin yanzu za su yi shirka? Shin yanzu su halittun Allah, bayin Allah, mutane da aljanu, za su dinga shirka da ma la yakhluqu shay'an? Ai ayushrikuna billadhi la yakhluqu shay'a, shin za su dinga yin shirka da wanda ya kasance baya halittar komai, bai iya halittar komai, shi ma karan kanshi halittar shi aka yi, wa hum yukhlaqun, alhali su ma halittar suka yi aka yi. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'a, ay ayushrikuna billadhina la yakhluquna shay'a. Shin yanzu yana dacewa da hankali da ta fidira ta ɗan adam da kuma addini a ce ya iya yin shirka da waɗanda ya kasance ba sa iya halittar komai a cikin duniya? Kai su ɗin ma halittar su aka yi. Wala yastati'una lahum nasra, sa'annan ba sa iya samun damar da za su iya ba su wani agaji ko taimako a cikin rayuwa.
Yanzu hankalin ɗan adam zai iya kula da wannan, har ya zamto halitta irinka, wanda yake ci yake sha kamar yadda kake yi, yake tafiya kamar yadda kake yi, yake sauran bukatoci na yau da kullum na ɗan adam. Shi yanzu da shi zaka dinga zuwa kana neman shi agaji, kana neman shi taimako, kana roƙon shi biyan wata buƙata daga cikin bukatocin rayuwar duniya, waɗanda babu wanda yake da ikon yin su, biyan su, sai Allah Maɗaukakin sarki, kuma alhali ba sa iya samun wata hanya da za su fi san maka mafita a cikin rayuwa. Wa qawlihi, da faɗin Allah, wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Waɗannan da kuke roƙo a ƙasa ga Allah, kuka bar Allah, ba sa iya mallakar ko da qitmir ne, ash-shay'ul haqir dhalil, abu da ya kasance ƙasƙantacce, gajere, wanda bai da wata kima. Ko da wannan ɓotar ta bayan dabino ba za su iya halitta ba, ko da ƙasa ƙwaya ɗaya ba za su iya halitta ba. Yanzu su ne waɗanda kuke roƙo, kuke kira, kuka bar Allah Maɗaukakin sarki. Gashi Allah yana cewa, ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda shine ya halicce ku, ba wanda ya halicce ku a bayan Allah da waɗanda ke gabaninku na dukkanin halittu, mutane ne da aljanu da ƙwari da dabbobi da dukkanin sauran halittun Allah, la'allakum tattaqun, don ku samu tsoron Allah. Da za ku yi lura a cikin rayuwa, cikin baiwar Allah, cikin taimakon Allah gare ku, na cewa shine wanda ya cancanta a ɗauki dukkanin bukatoci a kai zuwa gare shi, dukkanin iko Allah kaɗai ya mallake shi. Allazi ja'ala lakumul arda firasha, shine wanda ya sanya muku ƙasa matsayin shimfiɗa. Ba ku taɓa ganin lokacin da ake naɗiye ta ba, ba taɓa yin dauɗa ba a ce an canja ta. Allah shine wanda ya fi san muku wannan ƙasar, ku yi tafiya duk inda kuke so. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, ku yi tafiya a cikin sasannin ƙasa, sa'annan ku ci daga cikin arzikin Allah Maɗaukakin sarki. Ba kwa lura da wannan? Was sama'a bina'a, kuma sanya muku sama matsayin gini. Ba ku taɓa ganin wani gimshiki wanda ke riƙe da saman ba. Ba a taɓa samun wannan ba, duk da cewa akwai shi, amma idanun ɗan adam ba sa iya ganin shi. Nuna cewa Allah shi ne ke da ikon tafiyar da dukkanin komai daga cikin halittun bayin shi da lamurran bayin shi gabaki ɗaya. Wa anzala minas sama'i ma'a, kuma Allah ya saukar da wasu irin ruwa masu tsarki waɗanda dukkanin arzikinku ya ƙunsu ne a cikinsu. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Daga cikin waɗannan ruwan idan sun sauko a doron ƙasa, sai Allah ya fi san muku wani abu daga cikin 'ya'yan itace don arziki gare ku, ku ci, ku siyar, sa'annan ku yi amfani. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Dan haka kada ku yadda ku sanya ma Allah kiyoshi, kada ku yadda ku dinga kai bukatocin ku zuwa ga wani Allah, neman agajin ku ga wani Allah, neman arzikin ku ga wani Allah, alhali kuna sane da waɗannan baiwoyin na Allah Maɗaukakin sarki, da waɗannan ni'imomin na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kada ku yi wannan. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq? Shin yanzu wanda yake halitta yana zama ɗai da wanda baya yi? Shin yanzu wanda yake azurtawa yana zama ɗai da wanda baya azurtawa? Shin wanda ke taimako yana zama ɗai da wanda baya yi? Babu wanda ke da ikon wannan in bancin Allah Maɗaukakin sarki. To dan me za ku saki Allah ku je ku riƙi halittu irin ku? Aljanu wannan fa dukkanin su halittun Allah ne gabaki ɗaya. Babu wani daga cikin halittu a duniya da ya samar da kanshi a cikin wannan duniyar, samar da shi aka yi. Waye samar da shi? Shine Allah Maɗaukakin sarki. Don haka baya halasta, bai cancanta ga hankali da ilimi da fitra ɗan adam a ce ya bauta ma wani wannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kada ku yadda ku yi haka. Sannan ba sa iya sa muku wani taimako, wani nasara a cikin rayuwa. Sai Allah ya ambata cewa wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Duk wanda zaka roƙa ka bar Allah, ka kai mai buƙatarka, wani lamarinka daga cikin lamuran duniya da ya agaza maka, wallahi ba zai iya ba bayan Allah Maɗaukakin sarki.
Walladhina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'a wa hum yakhluqun. Su halitta su aka yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya halicce shi, ba shi ya halicci kanshi ba. To don haka bai halasta ɗauki wata buƙata a kai zuwa ga manzon Allah don ya biya ta. Abinda zai bayyana maka wannan cewa shi karan kanshi ɗin, duk lokacin da buƙata ta same shi, ɗaga hannu yake roƙi wanda ke da mallakar sammai da ƙasai gabaki ɗaya, wanda shine Allah, kuma sai ya tarar da Allah ya biya mishi wannan buƙatar tashi. Wanda a ƙarashin waɗannan ayoyin da Allah yake cewa wala yastati'una lahum nasra, sa'annan ba sa iya samun damar ba su wani taimako a cikin rayuwa. Sai Allah ya ce amwatun ghairu ahya, matattu ne fa ba rayu ba, saboda za su mutu. Qala zaman aw qasr fi dunya fala budda an yamutu jami'a. Duk da zamani ya tsawaita ko ya gajarta, dole za su mutu gabaki ɗayansu. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma ba su san yaushe ne za a tayar da su ba don musu hisabi game da abin da ya kasance suna aikatawa na barin Allah a je zuwa ga wani Allah. Ya ayyuhan nas duriba mathalun fastami'u lah. Ya ku mutane, an buga wani misali da ke dacewa da hankulanku da fitrarku da kuma addininku, fastami'u la, dan haka ku saurari wannan misalin da Allah ya buga. Me shi? Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba. Waɗannan da kuke roƙo kuka bar Allah, na shehunnai da malamai da aljanu da duk shaɗanu ga baki ɗayansu da sauran halittun Allah, lan yakhluqu dhubaba, ba za su taɓa iya halitta ƙuje ba, daidai da ƙudaje ƙwara ɗaya wannan fa ba za su iya halitta ba, in ji Allah. Wala wujtama'u la, kuma da za su taru akan shiga baki ɗaya, wannan ya ba da nashi ƙarfi, wannan idea, wannan nashi tunani, ba za su iya ba, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah na amfani da wannan ne ya zamto wata irin mu'ujiza, wani irin ƙarfi, iko na Allah maɗaukakin sarki, don ya buwayantar da ilimi da kuma kasawa ta bayi a cikin duniya. Idan ko har ya zamto sun kasa game da wannan, lalle ko bai cancanta ka ɗauki buƙatar ka kai zuwa ga wanda ya kasa iya halittar ko da fiffike na sauro, ballantana sauron ga baki ɗayan shi. Bai dace a ce ka kai mai wata buƙata ba ka ce biya maka a cikin rayuwa, yana raye ko baya raye. Allah ce ko da sun taru, kowa ya ba da tashi shawara, kowa ya ba da nashi ilimi, kowa ya kawo nashi tunani a cikin wannan, ba za su iya ba. Allah ya amfani da lan wadda ke nuna akan cewa duk yadda za a yi, duk shekarun da Allah zai ba su a cikin duniya da wayewa da fasaha da me, wallahi ba za a iya ba. In dai a ce a iya samar da kuje ɗaya wannan fa, a yi shi yadda Allah ya yi shi da halittar shi, ba tare da an samu shi su karafa ba, ba tare da an sanya mishi wata na'ura ba, a yi shi yadda Allah ya yi shi, wallahi ba za a iya ba. To wanda ke da ikon wannan yanzu ya cancanta a ce ka bar shi ka je zuwa ga wani shi don ya bai maka wata buƙata daga cikin bukatocin duniya? Wannan ai akwai kasawa ta ilimi da kuma yin adalci ga Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa duk wanda ya bar Allah ya koma zuwa ga wani Allah, wannan babban azzalumi ne shi, saboda ya cutar da kashi, sa'annan ya cuci addini da kuma tsarin fidira da Allah ya halicce shi akan ta gabaki ɗaya. Yadda Allah yake ambatawa kenan, wala wajtama'u la, ko da sun taru akan wannan. Ka duba yadda Allah ya ba da wannan misalin kan Qur'ani cewa qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna mithli walau kana ba'dhum li ba'd zahira. Lil Qur'an, da Qur'ani kadai a samu ko da aya ɗaya ce, kai ko da ashirin suwar, surori guda 10, ba za a iya ba. Duk da cewa ana samun yadda ake bullo da sabbin surori na Alƙur'ani, amma daban fa ta hanyar amfani da kimiyya da kuma ilimuka na addinin Musulunci. Wanda wannan challenge ɗin, ƙalubalen da Allah ya sanya ga kafirai da duk wanda yake ganin cewa ya isa, ya iya, yana da ilimi yayi, an kasa yi a cikin doron duniya tun lokacin Annabi Muhammad da bayan wafatin manzon Allah har ila qiyamis sa'a, ba za a taɓa samun wannan ba. Duk da cewa idan kana binciken intanet za ka tarar da akwai wasu sabbin surori da ya kasance an bullo, amma daga jin takensu, surorin gabaki ɗayansu da ayoyin da ke ciki, ka san da cewa saɓanin Alƙur'ani ne, saboda gagara badau ne, ya fi ƙarfin tunanin kowa da ilimin kowa, saboda Allah ne wanda ya halicce shi. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizuna.
Allah ya sauka da shi, shi ke ba shi kariya. To ba wanda ya sai canza shi. To wanda yake da ikon wannan an kasa kai kore na Allah maɗaukakin sarki, aiko shi ne wanda ya kamata a ce ka ta'allaka zuciyarka zuwa gare shi gabaki ɗaya dan ya biya maka dukkanin bukatocinka, saboda babu abun da yake buwayar Allah a cikin doron duniya ko kuma a cikin sama. Sai Allah ya ce wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu. Ko da za a samu wannan kujin ya zo ya musu kashi ne, wannan kujin ya zo ya hau a jikinsu ne, ya sabbaba musu wata cuta a cikin rayuwa, la yastanqidhuhu min, ba sa iya tsamar da shi, ba sa iya jaye wannan abun. Da za a samu kuje ya zo ya hau wani gunki yanzu, wannan gunkin la yastati an yataharrak hatta yunqidha hadha dhubaba an jasadi, ma yastati dhalika. Kuje ya hau kan bunkin, ya hau kan jikin kan abun nan bunki, gunkin ba zai iya komai ba gabaki ɗaya. To kuma irin wannan ne za a ce a je a duka a gaban shi ana roƙon shi biyan wata buƙata. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, sai Allah ce da'ifa talibu wal matlub, wanda yake nema da wanda ake nema a wurin shi duka sun faɗi gabaki ɗaya, ba sa iya komai a cikin wannan. Wanda idan za a mishi ruwan damuna da ruwan ko menene bai iya motsawa, ballantana ya jaye kan shi. Da wuta za a samu gobara ba zai maka shi ba gabaki ɗaya. Amma me tunaninka game da ubangijin da ya kasance shekaru kusan miliyoyi nawa ya halicci wannan duniyar, ya tsara maka yadda za ka yi rayuwarka, kuma wallahi ba za ka taɓa kuɓuce ma abin da Allah ya tsara maka ba a cikin rayuwa, ƙaddararka da tsarin rayuwarka gabaki ɗaya. Aiko shi ya kamata a ce me ka koma zuwa gare shi dan neman biyan buƙata a wurin shi. Allah ka shigar da mu. Wa fi sahih, a cikin Bukhari, an Anas, daga Anas, qala, ya ce shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud, amma annabi Muhammad rotse a ranar yaƙin Uhud, a ranar da aka yaƙin Uhud amma manzon Allah rotse akan shi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa kusirat raba'iyatuhu, sa'an nan an karya haƙoran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai ce kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, ta ya za a yi mutanen da suka wa annabin su rotse su samu nasara a cikin rayuwa? Ai babu yadda za a yi abadan a samu su yi wa annabin su irin annabi Muhammad Allah ne a cikin wannan. So a ranar da aka yaƙin Uhud, wanda shine yaƙi na biyu da aka yi a cikin tarihin addinin musulunci a ƙarƙashin jagorancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zamto yaƙin Badar shine yaƙi na farko da aka fara yi, bayan shi shekara ɗaya sa'an nan aka zo aka yaƙin Uhud, wanda aka samu Sufyan ibn Harbin, ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammad, Allah ya ƙara mushi yadda, but before ya kasance kafiri ne, ya taru da shi da Sufyan bin Umayya da sauran abun nan manya-manyan kafiran Qurayshawa, suka je don su yaƙi manzon Allah, don su yi revenge, su ne abun nan ɗauki a mataki su yi ramuwa ga manzon Allah da sahabban shi game da kisan gilla da kuma nasarar da aka ci a kansu a lokacin da aka yi yaƙin Badar, wanda Allah ya jinjina wa sahabban annabi Muhammad, ya gafarta ma duk wanda ya halarci yaƙin Badar, yake cewa if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, ku aikata dukkanin abun da kuka ga dama domin ni Allah na gafarta muku gabaki ɗaya. Allah ya ba sahabban annabi Muhammad nasara mai ɗimbin yawa a wannan yaƙin. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla, Allah ya taimake ku a wurin yaƙin Badar, ga cewa ku ba ku da wani girma, kuna kaskantattu, ba ku da yawa. Kafirai sun fi sahabban annabi Muhammad yawa, amma saboda ƙarfin imani, saboda imani shike jagorantar ka wurin cin kowace irin nasara a cikin rayuwar duniya, kuma shi ke maka jagoranci don samun gidan aljanna. A karkabar imani a cikin rayuwa, Allah zai baka da dabara kanka cikin rayuwa, kuma ba za ka iya amfana maka kuma ba a cikin rayuwar duniya gabaki ɗayanta. Aka taru aka ji a yaƙin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin annabi Muhammad ya umurci wasu daga cikin sabban shi cewa su hau kan dutsen da ke gefen dutsen Uhudu, su zauna can, maharba daga cikinsu kada su da su sauko duk yadda hali ya kasance, saboda ba su sahabban annabi Muhammad kariya. Annabi Muhammad ya bar su a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Jubair, Allah ya ƙara mushi yadda.
Aka je yaƙi ya kaure tsakanin musulmai da kafirai. Ana cikin wannan halin, falamma ra'aw hadhihi rimat min ashabin nabi anna sahaba qad kanu yajma'una al-ghanaim. Bayan su waɗannan maharba da ke kan dutse da annabi ce kada su sauko duk yadda hali ya kaya, don su dinga ba da kariya ga sabon yadda mu sauko. Kun ji abin da Annabi Muhammad ya ce, kada mu yadda mu sauko. Suka manta da maganar shi, suka yi watsi da wannan maganar, suka manta da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda rayuwar ɗan adam da son dukiya. Suka sauko wurin tarawa. Wala hada Khalid ibn Walid, sai aka samu babban kwamanda na yaƙi na kafirai, wanda daga baya Allah ya taimake shi karɓi addinin musulunci, ya zamto wani irin gwarzo a cikin sunnar Annabi Muhammad a wurin yaƙi, masanin dabaru da salaile na yaƙi a cikin addinin musulunci. Ya zo Khalid bin Walid ya fahimci cewa waɗannan maharban da ke kan dutse sun sauko sun bar wannan wurin, sai suka laɓo ta baya, suka zo suka dinga kisan sahabban Annabi Muhammad. Sai yaƙin ya sake dawowa baya ga baki ɗaya. A lokacin amma sahabban Annabi Muhammad kaca-kaca, amma musulmai ta'adi mai ɗimbin yawa saboda saɓawa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kuma cewa Annabi ya hana su kan wannan, kada su yadda. A wannan halin, a Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, mufti al'am na mamlaka Abi Saudiya, hafizahullahu ta'ala, yake ambatawa cewa wadarat al-ma'araka min jadid, sai wannan yaƙi ya sake dawo baya. Wa usiba al-muslimun uquba lahum bi sabab mukhalafati Annabi sallam, sai aka samu musulmai da uquba mai tsanani saboda an saba wa umarnin Annabi Muhammad. Kuma shine ka'ida, a duk lokacin da ya zamto kana sabawa abin da Allah ya hana ko manzon Allah, ba za ka taɓa cin nasara ba cikin rayuwa. Lokacin bala'i ya riga da ya ganka a cikin rayuwarka. Shi yasa Allah ya saukar da wannan ayar: wala qad sadaqakumullahu wa'adahu id tahsunahum, ya'ni taqtulunahum. Allah ya gasganta muku alƙawarin shi a lokacin da kuke yaƙa waɗannan kafirai. Wannan a farkon yaƙin kenan, da cewa Allah zai ba ku nasara duk da cewa ba ku da ƙarfi, ba ku da yawa. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Allah yake cewa hatta idza fashiltum, har sai da ya kai da kun warwatse daga wannan umarnin na manzon Allah ya bari, kuka dinga jayayya saboda tara abun duniya a cikin wannan lamarin na tara ganima, wa asaitum, sai kuka saba wa umarnin Annabi Muhammad, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, saboda bayan haka Allah ya nuna muku abun da kuke buƙata. Me wannan fa? Dukiya. Shi yasa inganta hadisin Annabi Muhammad ingantacce yake cewa li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Dukiya yana daga cikin babbar rashin lafiyar da ke damun al'ummar Annabi Muhammad a yau, hibbul mal, son dukiya. Shi yasa inganta hadisin Annabi Muhammad da yake cewa la tatada'a alaikum al'umam, nan gaba al'ummomin duniya za su muku cincirundo, su kewaye ku, su dinga kashin ku, su yi amfani da ƙarfin ilimin da ke gare su na wayewa ta duniya, na kafirci da kuma dukiya, don su ga sun tarwatsa muku addini da imani ga baki ɗaya. Kama ta da al'aklatu ala qas'atiha, kamar yadda masu cin abinci ke kewaye kwanon cin abinci. Sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad ya ce, ya Rasulullah, amin qillatin nahnu yawma idhin? Wai dan ba mu da yawa ne a wannan wunin? Annabi ya ce, bal antum yawma idhin kathir, kuna da yawa a wannan wunin, walakinnakum gutha'un ka gusa'is sail, sai da yawan ku bai da amfani ga baki ɗaya. Wala qadhifanna Allahu fi qulubikum alwahan, Allah zai sanya rauni a cikin zukatanku, ya cire kwarjinin da kafirai ki gani a gare ku. Suka ce, wa mal wahan ya Rasulullah, me rauni ya manzon Allah? Ya ce mi hibbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma kyamar mutuwa. Ba za ka iya bada dukiyarka ba a taimaki addinin Allah, ba za ka iya bauta ma Allah ba, ka yi jihadun nafs, balantana jihadul mal, balantana jihadul din, ba za ka iya wannan ba, sannan kana kyamar mutuwa a cikin rayuwarka. Babban raunin mu kenan, da an ce ga abun duniya yana iya hana maka neman ilimin addinin Allah, yana iya hana maka bin sunnar manzon Allah, yana iya sa ka fada a cikin shirka a cikin rayuwa dan tara duniya wadda mai karewa ce, kai ma mai karewa ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara wallahu al-ghani.
Ya ku mutane, ku ne matalauta, ku ne matsiyata, Allah fa shine mawadaci. Shi yasa inganta kum yanfadu ma inda Allah baqa, duk abun da ke wurin ku mai karewa ne, wanda ke a wurin Allah fa mai wanzuwa ne. Bayan Allah ya nuna muku a cikin wannan sabawa umarnin Annabi Muhammad ɗaya ya sababar da bala'i ga sabon manzon Allah, aka dinga musu kisan gilla, aka dinga abun nan kisan su, ana turutsa musu lamura ga baki ɗaya. Bayan Allah ya nuna muku abun da kuke so, daga cikin ku akwai waɗanda ya kasance manufarsu duniya ce, daga cikin ku kuma wasu fa manufarsu kuma lahira ce. Thumma sarfakum anhum, sa'annan Allah ya juyar da ku daga gare su, liyabtaliyakum. Da sai mu kammala babin shafshaf ko yawwa. Na'am. Wa fihi an Ibn Umar radiyallahu anhuma, haka ma an samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya kula yana cewa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i fi ar-rak'ati al-akhira min al-fajr, idan ya dago kan shi daga ruku'i a cikin raka'a ta ƙarshe na sallar asubahi, yana cewa Allahumma la'an fulanan wa fulana, ya Allah ka tsine ma wani da wani. Ba'da ma yaqul, bayan ya ce sami'a Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. Fa anzala Allahu, sai Allah ya saukar da laysa laka min al-amr shay, baka da wani iko a cikin wannan lamarin. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, yad'u ala Safwan ibn Umayya, Annabi Muhammad yana addu'a ta sharri akan Safwan dan Umayya wa Suhail ibn Amr wal ibn Amr, da Suhail dan Amr, wal Harith ibn Hisham, da Harith dan Hisham. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka, laysa laka min al-amr shay, baka da wani iko a cikin wannan lamarin. Wanda wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babban abin da yake koyarwa shine, na farko, ya inganta a sunnar manzon Allah ana alqunuti a cikin salatul fajr, wanda qunut na salatul fajr ana yin shi ne bayan an dago daga ruku'i, ba gabanin ayi ruku'i ba a sunnar manzon Allah. Wanda zaka tarar da abin da muka al'anta a cikin Nigeria shine wasu masallatayya ana qunutin asubahi ne gabanin ayi ruku'i, wanda ya saba sunnar Annabi Muhammad. In dai na salatul mafaruda ne, a salatul mafaruda, sallolin farilla, qunutin suna kasancewa ne before ayi ruku'i, wanda na qiyamul layl ko qiyamul Ramadan ko tahajjud na sallah a cikin dare, shi ake yi gabanin ayi ruku'i. Sannan dogewa a dinga yin kunuti duk sallar asubahi, wannan bid'a ne, bai inganta ba a sunnar Annabi Muhammad. Ana kunuti ne kadai idan wata musiba ta sauka, idan wani bala'i ya sauka ga al'ummar manzon Allah, sai a samu limami yayi kunutin. Kuma daga cikin ka'idojin, zai dinga karanta addu'ar ne yana buɗe baki, mamu suna cewa amin. Wanda idan ya zanto kunuti ya saba wannan, wannan ba za a kira shi kunuti ba, wani abu ne muhdath fi dinillahi ta'ala da aka kago a cikin addinin Allah madaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. So Annabi ya kasance yana wannan addu'ar, yana tsinuwa ga waɗannan mutanen guda uku daga cikin manya-manyan kafiran Qurayshawa. To sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad, baka da wani iko a cikin wannan lamarin, saboda shari'a ta Allah ce. Dan me zaka dinga yi musu addu'a ta tsinuwa? Ka sani ko daga baya su tuba su karɓi addinin musulunci. Kuma shine abun da ya faru, saboda sai da aka samu waɗannan kafirin sun karɓi addinin musulunci, ya kai da sun zamto su jagorori a cikin addinin musulunci, sai da ya kai da aka samu Suhail ibn Amr ɗin nan da Safwan ibn Umayya ya tsayu a cikin garin Makka bayan rasuwar Annabi Muhammad, yana mai huɗuba yana cewa, ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah, dan me za ku yarda da ku ba addinin Allah bayan wafatin Annabi Muhammad? Kada ku zamto a farkon musulunci kun karɓi addini, sai zamto kuma a baya ku ne farko masu barin addinin musulunci. Ka duba, da a farko ya cutar da addinin musulunci, ya cutar da manzon Allah, ya cutar da sabon manzon Allah, amma Allah ya san abin da ke a nan ɓoye wanda manzon Allah bai sani ba, cewa sa iya karɓar addinin musulunci. Kuma abin da ya faru kenan a cikin wannan, saboda shari'a ba ta a hannun kowa a duniya, tana a hannun Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shari'a tana a hannun Allah. Duk da kaga mutum yana sabon Allah, yana kafirci, yana shirme a cikin duniya, kai da ka taba tsine mishi.
Kada ka taɓa mishi bakar addu'a, ka roki Allah shigar da shi, dan ba mamaki daga baya karɓi musulunci, ya fi girma da karamci da daraja a wurin Allah fiye da kai gabaki ɗaya. Wannan ɓoye ki a wurin Allah. Kai Annabi Muhammad kawai mai isassuwa ne, manzon Allah ne, mai wa'azi ne, mai gargaɗi ne, mai bishara ne. Don haka duk wani mai wa'azi shi ma yana kan sawun Annabi Muhammad ne. Kada ka tsine ma kowa, kayi wa'azi sun ki shirya gabaki ɗaya, ba ta a hannunka. Idan ka fahimci cewa kai zaka isar ne kaɗai, shiryarwa tana a hannun waye? Allah maɗaukakin sarki. Sai ya shigar da wanda ya ga dama kuma ya ɓatar da wanda ya ga dama. Duk wannan a cikin adalcin Allah maɗaukakin sarki. Wa fihi, kuma an samu hadisi an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala, ya ce, qama fina Rasulullah, manzon Allah ya tsayu a cikin mu, wanda akan dutsen Safa ne, kamar da ya inganta a sauran hadisan Annabi Muhammad. Hina unzila alaihi, a lokacin da aka sauka mishi wannan ayar, wa anzir ashiratakal aqrabin, kuma kai gargaɗi ga danginka na kusa, kuma kai gargaɗi ga danginka na kusa, a suratul Shu'ara. Faqal, sai ce, ya ma'ashar Quraish, ya ku tawagar Quraishawa, aw kalimatan nahwaha, ko kuma wata kalma a maimakon wannan irinta, ishtaru anfusakum, ku sayi kawunanku, ku fanshi kawunanku daga wuta, la ughni ankum min Allah shay'a, ban iya tabuka muku komai a wurin Allah, ba zan iya wadata muku komai ba a wurin Allah. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai Abbas ɗan Abdul Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a, ba zan iya amfana ma komai ba a wurin Allah. Ya Safiya ammata Rasulillah, ya ke Safiya goggon manzon Allah, la ughni anki min Allah shay'a, ba zan iya amfana miki komai ba a wurin Allah. Wa ya Fatima binta Muhammad, ya ke Fatima diyar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni, ki tambaye ni daga cikin dukiyata duk abin da kike so kika ga dama. La ughni anki min Allah shay'a, ba zan iya amfana miki kuma ba a wurin Allah madaukakin sarki. Wannan me Annabi ya isar da umarnin da Allah ya bashi, ya kirayi dangi ne na kusa zuwa ga addinin Allah, cewa kowa ya ji da kanshi, kowa ya abun da ke fi da shi a gobe kiyama. Idan ya zamto waɗannan dangin na Annabi Muhammad da ɗiyar manzon Allah cewa Annabi bai iya amfana mata komai a wurin Allah gobe kiyama, ta yi ƙoƙari ta yi abun da ke fidda ita a gobe kiyama. To ina ga wanda daga cikin bayin Allah kuma cikin duniya da za ka je wurin Annabi Muhammad ka roƙe shi da biya maka buƙata, ka taka takanas har zuwa Madina a wurin kabarin manzon Allah ko kabarin shehu ne, dukkaninsu gabaki ɗaya halittun Allah ne, ba sa iya amfana ma kawunan su komai, ballantana a ce su amfana ma wasu su gabaki ɗaya. Don haka Allah kaɗai ake roƙo, Allah kaɗai ake neman agaji, Allah kaɗai ake kai koke zuwa gare shi. Duk buƙatar ka a cikin rayuwa, je wurin Allah maɗauki sakin ba shakatan. Duk abin da ya kunci, idan ka je wurin Allah za ka tarar da shi mai sauƙi ne gabaki ɗaya, amma sai an samu gaskiyar imani a cikin zuciyarka. Muna addu'o'i ba amsawa, me ke faruwa ne? Raunin imani ne, babu yaƙini, babu dogaro ga Allah. Kana roƙon Allah amma zuciyarka na wurin wani Allah, saboda ya maka alƙawarin aiki, alƙawarin kuɗi, alƙawarin wani matsayi a cikin rayuwa. Ka manta da su gabaki ɗaya, je zuwa ga Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah kaɗai ke da ikon wannan, babu wani abin bauta tare da Allah maɗauki saki. Allah ka shigar da mu, ka sa albarka cikin mu da karatun, ka gafarta mana kurakuran mu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai tambaya ne? Ba tambaya ba? Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.